Wannan gari na Maraɗi a lafiya lau, kuma muka haɗu da 'yan uwanmu waɗanda muka kawo ma ziyara ta addinin Musulunci, muka haɗu da huskokinsu. Muna yi ma Allah godiya da ya tabbatar san muna wannan aiki muka sami gabatar da shi. Amma muna ba ku haƙuri game da larurar tafiya. Kun san tahiya inda duk mutum ya yi ta, in ka tahi ita da kai ba kar da ita ba. Saboda haka kullum ɗan adam bai wuce hukuncin Allah, kuma ba ka ƙetare ƙaddarawa ta Allah. To don haka, haka Allah ya ƙaddara mun so mu sami zauwa nan ga tun kamin sallah azahar kaɗan ko kuma dai la'asar ko mun daɗe. To amma ba haka Allah ya so ba, kuma ba haka ya ƙaddara ba, ga abin da ya ƙaddara. Saboda haka sai mu yi haƙuri da wannan. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya ku, kuma Allah Ubangiji ya ƙara taimakonmu da haɗin kai da kuma tabbata akan gaskiya da kuma bayyana gaskiya da yin aiki da gaskiya da yin haƙuri akan wannan aiki. Kun ga wannan aiki sai da haƙuri, kamar yadda malamin da ya gabata ne ya bayyana cewa dukkan al'amurra na duniya ba ma wai sai addini ba, ko da gidanka in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to kuma ba za ka ci nasara ba har abada. Amma duk abin da ka sa haƙuri a kai, to insha Allahu za ka ci nasara duniya da lahira. Saboda mai hankuri Allah da kai ne ya ce, "Inna Allaha ma'as sabirin." Tsaya ba wa'azi za mu.
الصابرون أجرهم بغير حساب.
Matsalar kake na alaramma ba karatu mun ka taho ba, gaisa da mutane za mu yi musabaka. Saboda me? Saboda lokaci ya tafi kuma muna cikin gajiya gaskiya. Muna so a yi muna haƙuri. Don saboda haka abin da an ka samu kaɗan Allah ya sanya mai albarka. Amma alaramma ya ka aya cewa Allah yana cika ma masu haƙuri da mi da cikakken lada a kan haƙurin da suka yi. Don saboda haka Annabi ya ce, "Asabar nuran." Kun ga haƙuri haske ne a cikin tafiya. Fitila ce wadda take yada maka ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka gane mugu, ka gane na ƙwarai, kuma ka rarrabe duhu da kuma haske. Hankuri shi yake da wannan matsayi. Hankuri ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ajaban li amril mu'min." Kai, akwai ba da shawa ga al'amarin mumini. Mumini al'amarin shi yana ba da shawa. Akwai ba da mamaki, ban mamaki ga al'amarin mumini. Mumini ne ya zan idan ya sami alkhairi shakar, sai ya gode ma ni'imar da Allah ya bashi. Sannan in kuma masiba ta samu, ya sami ibtila'i, shine jarrabawa, sabar, sai shi haƙuri. To kaga wa kana khairan lahu, kowanne sai ya kasance alheri ne ga mumini. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, kuma ya ba mu juriya. Muna yi muku addu'a Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma sannan 'yan uwa da muka fito daga wajensu na Difa, gaskiya sun yi matuƙar murna da godiya da ba ku gaisuwa ƙwarai, kuma da jinjina muku akan wannan ayyuka da kuke yi. Kuma mu ma mun ga ƙwazon su ƙwarai da irin hidimar da tarbo wanda suka yi mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka 'yan uwa musulmi, daga nan za mu dakata. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Allah, muna roƙonka da ƙudurarka da ikonka. Allah, ba mu da wanda za mu faɗa ma bukatocinmu waɗanda suke na bayyana da na ɓoye, ba wanda za mu gaya masu sai kai. Allah, ka biya san mu na bukatocinmu na alkhairi.
Allah ka tsare ƙasanmu, gabacinta da yammacinta da kudancinta da arewacinta da tsakiyarta. Ya Allah, masu dukiyanmu waɗanda ke taimaka ma addinin Allah dare da rana, na bayyana da na ɓoye, Allah, duk inda suke cikin ƙasar nan, Allah ka san su, Allah ka taimake su, Allah ka tsare su, Allah ka kare dukiyarsu. Allah, muna roƙonka masu mulkinmu waɗanda suke ba wannan addini goyon baya kuma suna taimaka mai dare da rana da matsayinsu da dukiyarsu, ya Allah, duk inda suke na bayyana da na ɓoye, Allah ka taimake su, kuma Allah ka tsare su, Allah ka kare su daga dukkan abin da suke jin tsoro. Ya Allah, malumanmu masu kira zuwa ga addinin Musulunci birni da ƙauye, duk inda muke, ya Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan gaskiya. Allah ka tabbatar mu akan bayyana gaskiya kuma da yin aiki da gaskiya. Ya Allah, masu sauraronmu, muna roƙonka Allah ka buɗe zukutanmu fahimci abin da malumanmu suke karantar da mu wani alkhairi. Abin da yake kuskure ne, Allah ya shahe shi daga cikin zukutanmu. 'Yan agajinmu da suke tsaron kayayyakinmu dare da rana, duk inda muka yi suna ɗauke da ɗawainiyar ayyukan wannan hidima ta addini. Ya Allah, ka ɗauki hidimarsu. Ya Allah, ka ɗauki aikinsu. Ya Allah, ka tsare su yanda sun ka tsare mu, Allah ka tsare su. Yanda suka tsare kayan musulmi, Allah ka tsare su. Ubangiji Allah, waɗanda suke da buƙatoci daban-daban da marasa lafiya na gida da asibiti, duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.